Shi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da wasa ba.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe shi da wasa ba. Kai ka zama komai na, ciko na mafarki na, mai gyara tunani na, ka bani masauki. Abincin ruhina, na dama da haunina, guda a cikin ƙalbina, na kira ka da sarki. Na yi ladabi, na rusuna, zan yi maka dukkan abin da kake so, babu harafi wanda zai sa so wani ba kai ba.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Samu da rashi. Samu da rashi. Taban ƙaunar ki kamar zane ne a cikin wani dutse da ba zai goge ba. Ni dai na soki da rai da jiki ne, cire min sartse ki min maraba. To da haɗari in baki so ni ba, za na faɗa ko baki ji ni ba, amona ba zai zama wasa ba.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Kai ne ni, ni ce kai, ba shinge a tsakaninmu. Sirrina, sirrinka sai mai ajiya mu rufe shi.
Ke ce ni, ni ne ke, so shi ne sanadiyar mu, zaɓina, hubbina, ke ce ganda da makoshi.
Dare ko rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rukayya kuma ita ina ta tafi kuma ni as.
Mama, mama ba kuka ya kamata ki ba. Ina kike tunanin za ta je neman sa? Ko kina tunanin za ta je wajen wanne neman sa?
Samu da rashi. Samu da rashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sanda aiki ya ta.
Yawa sami. Ya mai jikin?
Ya mai jiki da sauƙi. Dama na zo ina son in tambaye ki ne. Wani ce allurar saka bacci ne kika sa mata? Kuka yi mata?
Eh, allurar saka bacci ne, za ta ɗau tsawon lokaci ba ta farka ba.
Yawwa, na gode. Dama so nake in ce ku mata mai tsayi wadda za ta daɗe bata farka ba.
Ai wannan allurar da aka yi mata ba za ta farka ba sai tsakan dare, kin ga kuwa sanda za ta farka ba ta da daman guduwa.
To shi kenan, to na gode. Bari in koma.
Ni ma kuwa yanzu ne in na gama abin da nake ina so zan zo in same ki, akwai magana da muke so mu tattauna a kai.
Shi kenan, na gode. In kin zo.
Na san kin san wannan ne. Riga Ahmadu ce wadda kuka sace shi tana jikin shi. Tabbas kun hallaka min Ahmadu. Ɗan lele na, yaron da nake so, yaro mahankalci mai taimako na. Kuma ki buɗe kunnenki da kyau, ki saurare ni. Ni na ɗau alƙawari, na yi alwashi wallahi. Yadda kika raba ni da jika na kika hallaka min shi, sai na hallaka wannan.
Baɗaɗɗiyar yarinyar. Mai sheƙa ungulu har sun annoba a bayan ƙasa.
Haba kaka. Mu dai ba za mu taɓa wuce ƙaddarar da Allah ya jarabce mu da ita.
Ƙaddara. Ƙaddara ai baki san ƙaddara ba. Ke baki san ƙaddara ba. Da kin san ƙaddara cutar da kuke da kashe mazajen da suka fito suna son wannan yarinyar da ba ku aikata ba. Ku saurare ni abin da zai biyo baya.
Ki tuna dai ba wanda ya wuce talala Allah.
Yau kuma na gaya miki wannan yarinyar ni ce zan karta kamar yadda kuka kashe min Amadu.
Ke baki san Allah ba.
Macuta kawai azzalumai mayu.
Samu da rashi, samu da rashi.
Mama! Kin yi shiru baki ce komai ba.
Ban san inda za ta je ba. Amma na san za ta tafi inda Ahmed yake zama. Na san ba ta gan shi ba. Za ta je gidansu. Na san in ta je gidansu komai zai iya faruwa. Saboda haka zan je in tafi neman ta. Kai ma an kana son ta, ka tafi ka je ka neme ta. Kaga tafiya ta.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da wasa ba.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe shi da wasa ba. Kai ka zama komai na, ciko na mafarki na, mai gyara tunani na, ka bani masauki. Abincin ruhina, na dama da haunina, guda a cikin ƙalbina, na kira ka da sarki. Na yi ladabi, na rusuna, zan yi maka dukkan abin.
Inda ba ki tunani, babu inda ba mu shiga ba domin mu bincika mu gano Ahmad, amma babu wani labari ba mu gan shi ba.
Kuma babu wanda kuke tunani ko kuke zargi ko kuka samu labarin an gan ku tare da shi bayan rabuwar ku?
Akwai wanda muke zargi. Kuma yanzu haka maganar da ake yi. Kuma yanzu haka maganar da ake yi. Tafiyan nan da za mu kira wa 'yan sanda domin su zo su tafi da shi.
Waye wannan?
Nura. Ɗan gidan Baba Talatu. Lafiya da ƙayya.
Lallai biri ya kama da mutum. Na tuna da wani abu.
Menene kika tuna?
Kallon ki ne yake maganin duk wata damuwa. Zama da ke yake nuna man gobe na mai kyau ce. Hasalin haka babu kamar ki a faɗin duniya ta.
Ban san daɗin so ba sai da na haɗu. Ban san cewa soyayya tana rusa duk wata shakuwa ba sai da soyayya ta rusa min duk wata shakuwar da ne da kowa. Kai kaɗai nake kasancewa da kai in ji daɗi a rayuwata.
Duk wani so da zan nuna miki, ji nake bai kai da nake jin girmansa a zuciyata ba. Da za ki ga yadda son ki yake a cikin zuciyata, da cikinta za ki koma ki zauna.
Ani ko iya haka ma ka bari ka gama min komai a rayuwa.
Ai dai magani idan tusa na hura wuta.
Kai Nura, me kake faɗa haka?
Haba masoyina. Ai bai kamata a ce kana kusa da ni har wani kare ya haushi ka juya ka kalle shi ba. A tunani na kallon fuskata kaɗai ya isa ya sa ka nishaɗi, wanda ba wanda ya isa ya ɓata maka rai.
Ai kin san bana son ganin ɓacin ranki ƙaunata.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da wasa ba.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe.
Ka ji takon sakar da ke tsakanina da shi.
Nura baya son ya gani cikin kwanciyar hankali ko kaɗan. Ya fi son ya gani cikin tashin hankali. Shi yasa duk wanda ya zo wurina sai ya yi yanda ya yi ya samu wasu mugayen maganganu ya faɗa masa.
Lalle kama Nura ya zama wajibi a gare mu.
Kawai mu je a ɗebo masa 'yan sanda.
Ah, Ibrahim.
Lafiya?
Lafiya?
Ina ko lafiya. Da farko dai Nura ya gudu ya bar gari. Yanzu kuma na ga mama ta ɗauki fetur da shanu ta tafi wai za ta ƙona maman Ahmad gidansa Ahmad.
Baba da amarya alhamdulillah lantana na gode lantana lantana alabar mana lantana lantana na yadda da lantana. Gidan ango da daɗi na amarya ya fi shi armashi. Ya Allah da girma mu zan Allah da baiwa. Ya Allah da girma mu zan Allah da baiwa. Zama da masoyi yana da daɗi, ko da baya baka komai.
Idan an zo nema nake ce Bosho ya tafi kisan kai.
Za mu faɗaɗa wannan tsiya, za ta zama tsiya ta gaske.
A to ni ba ruwana ba dan magajiya ba ko magajiya ce ni wallahi tallahi bata isa ba.
Wallahi idan ka zauna kai muna furci na ko a gurin mai shayi ko a bakin tasha na ji ka ce wani abu tas na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Wallahi ko a bakin tasha ko a gurin mai shayi wallahi ba zan ce kyasa kanka ba, balle nan na lahira fi jin daɗi.
Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima waye shi wanda ya fi mu? In kuma mu ne muka fi daraja to in maka bayani ko waye kai.
Ai ni ba kashe ka zan yi ba, duka zan maka na tashi ka sha gishiri.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, Ke Magajiya Ya Ne.
Hayya mana! Ni fa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In ke ta ɗauke mu duniya sai ki aje mu sannu sannu. Ai abun ne ba daɗi. Karfa ki manta fa da sassafe fa ban gama bacci fa isasshen bacci ba kika aike ni na je na ɗebo miki ruwa kai shida. Bayan na ɗebo ruwa kai shida ina kawowa kika ce in tafi in je in ɗebo miki itace a gona, ko zama ban yi ba ban huta ba kika ce in zo in yi miki sharar tsakar gida, kuma yanzu ki ce tafiya ma ɗaukar niƙan ni zan tafi in je in ɗauki niƙa. Ke magajiya ya ne?
Assalamu alaikum. To.
Wait, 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 ku saurara, a saurara, kar ku ɗauke shi.
To.
Abin da ya sa na ce kar a ɗauke shi, saboda kada a je a binne shi da hakkina ita fi lahira ya riga ya zalunce ni.
To. Kai, amma Allah ya maka albarka.
Amin.
Ai ba a san wani ya tafi da haƙƙin wani. Ana cigitawa wa ba mai bin sa bashi, ba wani mai haƙƙi a kansa. To shine mu da muka ga shiru sai aka masa wanka kuma aka zo aka sallace shi za a kai shi.
Ai ni yanzu gashi za a je a binne shi da hakkina.
A to tunda Allah ya ka haka, ai sai ka faɗi haƙƙinka.
Don haka ni ma kafin a binne shi sai na gaggaure shi da mari sannan kuma in rama cizo na.
Haba.
Amin a kai kamar yaya kuke mun?
A'a.
Kafin ta wani zai ai.
A ba ya haƙuri ma. La ilaha illa inna lillahi ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daya. Biyu. Allah ya ji kan
Inna lillahi.
Abokin ango kwaso shokinka, ango ɗebo shokinka. Angon Sadiya alhamdulillah.
Ke Magajiya Ya Ne.
Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni dai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa, ne haka na duka ne haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, yar autan baba, yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you'll get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiyar.
A cikin taro babu yani, a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abdul Tinkin, ni ne Abdul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanan mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Yau na tsinci kaina a cikin wani hali da ban taɓa tunanin zan tsinci kaina ba a rayuwa.
Allah ya baka lafiya. Baba, tun da muka ji baka da lafiya duka hankalin mu a tashi yake. Dan Allah baba ka tashi, saboda ba mu da wani gata a duniya da ya wuce kai.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya ba da umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Ina ku lafiya. Da farko dai Nura ya gudu ya bar gari. Yanzu kuma na ga mama ta ɗauki fetur da shanu ta tafi wai za ta ƙona maman Ahmad gidansa Ahmad.